Shin kun san me tsarin karɓar kaya bashi da gwamnatin Najeriya ta fito da shi ya ƙunsa? Na san da yawanku kun ji labarin tsarin sayan kayayyaki bashi da aka ƙaddamar a Najeriya. To da farko ku sani fa bashi ne ba bulus ba. A ranar Laraba ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da tsarin Consumer Credit Scheme, kuma kamar sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba irin su Amurka da Birtaniya, gwamnatin Najeriya na son ɗabbaka tsarin da zai baiwa 'yan ƙasar kayan amfanin yau da kullum a matsayin bashi. To sai dai har yanzu akwai buƙatar fahimtar yadda tsarin na karɓar kaya bashin yake. To yadda abin yake shine, idan mutum ya ga duk irin abin da yake so ya saya kamar gida, abin hawa ko kuma biyan kuɗin makaranta ko na kula da lafiya, kuma ba shi da kuɗi a hannu, sai ya cike fam ta adireshin hukumar bayar da bashin. Kuma hukumar da ke kula da tsarin za ta samar da kuɗin ta hanyar aiki da Babban Bankin Najeriya wato CBN da kuma ƙungiyoyin tsimi da tanadi. Daga nan kuma za a riƙa cire kuɗin da kaɗan-kaɗan zuwa wani lokaci har mutum ya kammala biya. Amma fa akwai kuɗin ruwa da wanda ake bi bashi zai riƙa ɗorawa, sannan sai kana da aikin yi kafin ka cancanci shiga cikin tsarin. Yanzu za a fara ne da ma'aikatan gwamnati kafin a zo kan sauran ma'aikata da ma sauran 'yan ƙasa. Masana irin su Malam Yushau Aliyu sun bayyana cewa wannan tsari ne mai muhimmancin gaske, sai dai har yanzu hukumar da ke kula da tsarin ba ta yi cikakken bayani ba akan yawan kuɗin da za ta ɗora da kuma yadda za ta yi da mabiya addinin da ke ƙyamatar kuɗin ruwan.